Ce Sale Mamman ɗin nan da muke ganin sa ya fi kowa gaskiya, amma yau gashi wani ɗan kasuwa ya je ya ba da shaidu an zuba kuɗaɗe ta akawun ɗinsa naira miliyan 22,000. Ma ga wani mahaluki wanda ya isa zo gaban talaka wanda kuka azabtar da shi da yunwa, rashin wutar lantarki, lafiya, ilimi.
Ali Madakin Gini ya fita daga Kwankwasiya, ya fita da mutane kashi 89 sun bi shi. Kwankwasiya ta zama kango a karamar hukumar Dala. Duk dan karamar hukumar Dala ya san haka ne. To billahi azim la ilaha illa huwa, sai mun baje su, sai mun shafe su. Ali ya fi ƙarfin kowa a Dala, ya fi ƙarfin Kwankwasa, ya fi ƙarfin Kwankwasiya.
Mai girma gwamnan jihar Kano, muna ƙara gode ma bisa yanda kake rabon awaki waɗanda ba sa son ci gaban al'umma irin Sale Kalaka wanda ake musu zargi a ƙungiyar APC Media Forum. A nawa ka kama wannan ofis ɗin? Wa ka kira ka taimaka a tsarin nan?
Abun kunya ne kaman gari irin Kano a ga gwamna ya ɗaga makami a daidai lokacin da ake so a kauda wannan mugunyar ɗabi'a a tsakanin al'umma. Yau fa sama da wata 3 babu sakataren gwamnati, ina 'yan takarda, ina masu ruwa da tsaki? Kano fa ta faɗa rijiya gaba dubu, ba a san inda za ta ba.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da garawa. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Suna Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. A yayin wani taro da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta ƙasa suka gudanar a wannan rana ta Juma'a domin warware tankiyar rikicin da ya tashi a kan shugabancin jam'iyyar tasu, wadda kamar yadda kuka ji an sami yamutsi a yayin taron kwamitin amintattun jam'iyyar a ranar Larabar da ta gabata. Yanzu haka dai gwamnonin sun cimma matsaya a wancan taro nasu, inda suka umarci shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Iliya Damagun da ya gaggauta shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa a ranar 13 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki domin kawo ƙarshen wannan sato kasa katsin da ake yi kan shugabancin nasa. Baya ga haka kuma, cikin kunshin sanarwar bayan taron da ƙungiyar gwamnonin suka fitar ta bakin shugabansu, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad, sun tabbatar da Sunday Ude Okoye a matsayin halastaccen sakataren jam'iyyar na ƙasa bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da shi. To amma abin jira a gani shine ko shugaban jam'iyyar Damagun zai miƙa wuya ga wannan umarni da ƙungiyar gwamnonin ta bashi ko kuwa. Lokaci ne dai kaɗai zai tabbatar da hakan. Sai dai duk da haka, a cewar SA Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP, su dama wai rikicin cikin gidan nasu ba mai wuyar warwarewa ba ne ba, saɓanin yadda ya dabaibaye sauran jam'iyyu. Shi ya sanya ma yake mamaki kan irin sabbin shaidun da suka fito kan wani tsohon jami'i a gwamnatin APC.
A ce Sale Mamman ɗin nan da muke ganin sa ya fi kowa tsarki da gaskiya. Shi ne ya ce badakalar da aka yi na maƙudan dukiyoyi ko sai ɗin ma ba ji ba. Amma yau gashi wani ɗan kasuwa ya je ya ba da shaidu an zuba kuɗaɗe ta akawun ɗinsa naira miliyan 22,000. Ya ilahin wa'annan suka gama, wace irin tuhuma za ka yi musu? Kuma ma ga wani mahaluki wanda ya isa 2027 zo gaban talaka wanda kuka azabtar da shi da yunwa, rashin wutar lantarki, lafiya, ilimi.
Kana cewa wai ba za a yi tallan jam'iyyar ba, kai a daidai lokacin da jam'iyyar ka aka ce ta kama da wutar da wasu ma cikin jam'iyyar suke ganin kamar ƙarshen ta ya zo.
A basu wacce jam'iyya ce babu rikici, mu tamu ma mai kyau ce, amma ba ni wannan Labour Party din ita ma dan takararta sun ma kore shi. Haka sako wannan gwamnatin su ma ta makafi wadda wasu ma a nan jihar Kano sun yi hijacking ɗinta, sun yi zargin shugaban da badakala ta naira biliyan 2, har zuwa yanzu bai iya zuwa kare kansa ba, hasali ma suka kore shi. Saboda haka APC masifar da take cikinta kare ba zai ci ba. Barna wannan.
Gwamnatin ake gaya ma jakar rawul ɗin iyafar sun tara ƙasa tum, sun rasa yadda za su yi da su wajen rawul. Yau kuma ga 'yan fansho, mai girma gwamna kada bakinsa ya ce sun koma 20,000. Har izuwa yanzu magana kusan ta sha ruwa. Ga wa'annan masu garatuti gurgu ka gani ko har yanzu garatutin nan biliyan 5 ba su fara je. To ni zan muku saboda haka masana ku jam'iyyar PDP.
Ya sai Aminu Gurgu mai fulo kenan daga jam'iyyar PDP. To amma daga jam'iyyar NNPP mai mulki a wannan jiha, bakuncin Mustapha Mamman Bature, jagoran Ummati, muka karɓa, wanda ya shigo da kira ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da ya yi wa gwaninsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dubale kan kalaman da ya yi a kansa.
Malam Nasir El Rufa'i, uwata ta jihar Kaduna da kai gwamnati, Port Authority ita da ta yi Castaniyal hukuma ce wacce ta riƙe, kaga ba ta tare da kai. Samuel Aruwan, kwamishina na jihar Kaduna a yanzu, baya tare da kai. In baka shawara, tun da kai ba dan siyasa ba ne, dama tsintar ta kai. Shi daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda PDP suka dinga taro yana sa tsintsiyar yana wanke wajen, to kar ka manta ruwan da ya zuba a inda duk ya wanke shine ƙasar yanzu ba tsafi muke ba take kururuwa. Rabi'u Kwankwaso ake so a shugabancin Najeriya.
To shi me nasa a cikin wannan maganar da kake sukar shi?
Ya durƙusa ya ba wa Kwankwasa haƙuri na gaskiya, saboda abin da suka yi shi da Abdullahi Umar Ganduje, abin da suka yi wa Abba Kabir Yusuf a 19 ɗin Gandujen yanzu da ake neman Kwankwasa ya duba Allah ya duba Annabi, yanda Ƙofa ya dinga wannan ƙoƙarin an yafe wa Ganduje, Kano zuwa ta zauna da gidanta ba tare da cece kuce ko hayaniya ko rigingimu ba. Ni a siyasance nake baka shawara kuma nake aika ma da sako, dan Allah dan Annabi Nasiru El Rufai ka karɓi wannan shawara.
Mustapha Mamman Bature kenan, jagoran Ummati a jam'iyyar NNPP. To nan kuma ƙungiyar 'yan fito ta ƙasa reshen jihar Kano ce ta zaɓi sabbin shugabanninta na jiha, wanda a ƙarshe Hafiz Ridwani ya samu nasarar zamowa sabon shugaban ƙungiyar na jihar Kano. Har ma bayan sanar da shi ɗin muka jiyo shi yana miƙa godiya ga waɗanda suka yi masa wannan kara.
Muna gode wa jama'a da wannan dama da suka bamu, kuma muna fatan Allah ya taya mu riko, muna neman goyon bayan su. Duk wanda ya baka shugabanci ya baka abu mai nauyi, so kuma idan ba a samu goyon baya ba to ba za a isa abin da ake buƙata ba. Kuma a taya mu da addu'a, wannan nauyi da aka dora mana Allah ya ba mu ikon sauke shi. Kuma muna godiya da wannan dama da mutane suka bamu, mun gode ƙwarai. Allah ya saka dare, Allah ya ba mu ikon fita kunyan nauyin da suka dora mana.
Akwai wani sauyi da za a samu dangane da irin shugabanci da aka yi a baya?
Eh to insha Allah, dama ka san ita rayuwa canji ce. Mu da yawa muna waje muna ganin su abubuwa, to insha Allah duk abun da muke gani daga waje wanda ya kamata a ce an gabatar za mu gabatar, kuma abun da muke gani sabbi wanda za mu iya zuwa da su wanda ya sa a samu sauƙi da mu masu wannan harkar da su kansu masu shigo da kaya da 'yan kasuwa da duk wanda yake neman abincin ta wannan harkar shigo da kaya, za mu yi ƙoƙari mun kawo canjin da insha Allah za a samu sauƙi a gudanar da wannan lamari. Kuma za mu bar ƙofar a buɗe, duk wanda yake damuwa ko ɗan kasuwa ko su abokan aikin mu, duk wanda yake da wata matsala, so insha Allah idan ya zo za mu zo ba mu duba inda za mu ba shawara, za mu ba shawara, inda za mu taimaka da ƙwarewar mu za mu yi insha Allah. Abin da muke fata dai goyon baya, saboda ba da za a ci gaba idan ba a samu goyon bayan wanda ake shugabanta ba.
Kalaman sabon shugaban ƙungiyar ta 'yan fito Comrade Hafiz Ridwan sun zo ne a yayin da shi ma sabon sakataren ƙungiyar Taufik Mustapha ya ɗora da neman gudunmawar addu'ar 'yan ƙungiyar domin samun nasarar sauke wannan nauyi da suka sanya musu.
Sai dai mai Allah godiya da wannan abu da ya same mu a yau. Wannan abu ne wanda aka yi ta shiryawa tun kusan last year, kuma gashi Allah ya tabbatar da shi. Muna miƙa godiyarmu da dukkanin wanda suka halarci wannan wuri, sannan kuma muna buƙatar 'yan uwa da abokan tafiya da su mana addu'a akan wannan mukamai da aka samu, saboda shi aiki na jama'a dole sai da addu'a. Saboda da abin da kake ganin wani yana yi kawai bai iya ba, kai kuma in ka zo kai ma sai ka kasa iya. Wato amma idan aka sa mana addu'o'i, insha Allah mun tabbatar Allah zai riƙa mana da hannayenmu kuma mu samu mu yi abin da ya kamata.
Taufik Mustapha kenan, sabon sakataren ƙungiyar 'yan fito na jihar Kano. To anan kuma shugabancin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke ƙarƙashin Nura Haladu Yakubu na sanar da magoya bayan jam'iyyar bikin rantsar da sabbin shugabanni na mazaɓu 15 ɗin da ke yankin, wanda za a gudanar a ranar Asabar ɗin nan da misalin ƙarfe 2 na rana a NITF da ke wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu.
Ita kuwa ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum reshen ƙaramar hukumar Gwale tana sanar da sunayen shugabanninta da suka haɗar da Mubarak Nuhu Ja'in a matsayin shugaba, sai Sani Baleriya Sani Mai Nage da zai taimaka masa, Injiniya Husaina Aliyu Kabuga shine sakatare, yayin da Miqdad Rabi'u zai taimaka masa, Aminu C Dan Kabuga kuwa shine ma'aji, yayin da Muhammad Shehu yake a matsayin sakataren tsare-tsare. Sauran shugabannin sun haɗar da Salisu SP Sani Mai Nage da zai taimaka wa sakataren tsare-tsare, sai kakakin ƙungiyar na ɗaya Abba Mai Walda Gidan Magina, yayin da Hassan Mai Zamzam yake a matsayin kakakin ƙungiyar na biyu. Sadiya Amaka ita ce shugabar mata, sai Surayya Abdullahi da za ta taimaka mata. To daga wannan mu je ga ƙaramar hukumar Tarauni da muka karɓi bakuncin Alhaji Sani Dumus na gidan Honorable M. Nasir Ja'oji, wanda ya shigo yana taya Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar samun ƙarin mukami da ya yi a ƙarƙashin gwamnatin Sanata Bola Ahmed Tinubu.
Madadin Honorable M. Nasir Ja'oji, muna taya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, murna wannan mukami da mai girma shugaban ƙasa ya bashi. Shi ma mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma mu taya shi murna da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su sauke lafiya. Muna ƙara jinjina kuma Honorable M. Nasir Ja'oji a bisa ta goma shan alkhairi da yake ta yi wa al'umma da 'yan jam'iyya din ganin cewa an rage raɗaɗin halin da rayuwa take ciki a yanzu. Ranar 22 ga wata ya raba motoci guda biyu, ya raba babura guda biyu, wanda kuma ya raba kujerun umara guda 25. Muna ƙara masa fata alkhairi, Allah ƙara masa arziki, ya ci gaba da yin wannan aikin alkhairi.
Wasu na raɗe raɗin cewar fa duk wannan rabe-raben da yake yi akwai buƙata a ƙarƙashin zuciyarsa, wanda wasu ma ke maganar kamar wai ɗan majalisa yake nema a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ai shi lokaci alƙalin kansa, shi duk mai yin siyasa ai ba zai rasa buƙata ba, kawai sai dai buƙata kala kala ce. Abinda Allah ya kaddara shi ne daidai da shi, shi Allah zai zaba masa, mu kuma za mu raka don ganin cewa an cimma nasara.
Ku matsayin ku na hadimai a gidan, wanne kuke masa fatan yayi?
Ai mu muna fatan kawai jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, Allah Ubangiji ya sa ta kafa gwamnati, shi kuma matsayi ai na Allah ne.
Wataƙila irin wannan kaɓakin arzikin da Alhaji Sani Dumus ke shaida cewa M. Nasir Ja'oji na yi wa al'ummar ne ya sanya Honorable Sale Kala kawo shigowa yana ɗorawa da cewa ya kamata sauran jagorori a ƙananan hukumomi su yi koyi da shi.
Duk ƙananan hukumomin nan 44 babu ya ƙaramar hukumar Tarauni, domin ita yanzu tauraruwar ta take haskawa akan zakakurin da aka samu ya fito yake taimakon al'umma, domin wani zai iya yana wata ƙaramar hukuma ma ya zaɓi jam'iyyar APC saboda abin da Nasiru Ja'oji ke yi wa al'ummar. To godiya ya kamata mutanen Taraunin su yi wa Allah ya ƙara musu irin su Nasiru Ja'oji, kuma ba wata ƙaramar hukuma da za ta wayi gari ta sami irin wannan bawan Allah ba ta yi murna ta yi farin ciki, domin da yawa akwai wanda suka samu damammaki har a ƙaramar hukumar Taraunin ba su yi abin da shi wannan da bai samu kowace irin dama ba, amma ya fito yake dukan jikinsa da ɗanyen kara, yake ɗaukan kayansa yake baiwa al'umma.
To ai an ce dama ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai ba ne, tunda wasu na magana cewar yana da buƙata ne shi yasa ya fara jillawa dan ya ce.
To me laifi idan kana da buƙata kayi abin da ya kamata da mutane su kalli buƙatar kai? Akwai mutanen da kayan al'ummar ma aka ba su su bayar ba su bayar ba, ballantana shi da ba a bashi kayan al'ummar ba, kuma buƙatar ma wace iri ce za ta wuce ta hidimtawa al'ummar ne.
Shi tsohon wakilin da ya yi an ce yana ta rabon ababen hawa har da ma filaye da gidaje.
To kaga karamar hukumar Tarauni ta zama ta fita zakka, sai 'ya'yan karamar hukumar su haɗa su a fefe su gane tsakanin shi wancan da shi wannan waye kamata su sa a gaba in buƙatar ta zama iri ɗaya.
To sai dai waɗannan kalamai na Sale Kala Kawan sun kawo mu gabar da za mu sada ku da taron tagomashin da shi ma nasu tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Kawu ya sauke wa jagororin jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma ta Tarauni, har ma muka jiyo Aliyu Abdullahi Tarauni, tsohon shugaban ma'aikatan ƙaramar hukumar, na fayyace cewa
Wannan rana rana ce ta farin ciki a gare mu da dukkanin wannan APC na wannan karamar hukumar tamu ta Tarauni, wanda Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, tsohon dan majalisar mu na tarayya, kuma da yadda Allah dan majalisar mu na tarayya 2027 ya gwangwaje mu da sababbin motoci a wannan karamar hukuma, wanda kowa ya sani a wannan karamar hukuma ba jami'ar APC ce take mulki ba, amma waɗanda suke mulki kowa ya gani yadda ake yi kafin a ba da mashin guda ɗaya. Amma yau gashi wannan mutumin baya kan kujera ya raba motoci guda tara ga 'yan jami'ar APC na wannan karamar hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya maido mana da kujerarsa. Wannan abubuwa da ya yi, kamar yadda ya faɗa, so mun taɓi ne. Saboda haka muna kira ga sauran 'yan jami'a da a yi haƙuri, in Allah ya yarda kowa nasa yana tafi. Muna masa godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Baya ga Honorable Aliyu Abdullahi da ya yi habzi da tasa motar, shi ma Honorable Bashir Wada.
Usman, tsohon kansilan mazaɓar Daurawa, ya ɗora da aika godiya ga tsohon wakilin nasu.
Rana ce ta farin ciki a wurina, mai girma dan majalisar mu na tarayya, idan mu har yanzu kallon sa muke a dan majalisar mu na tarayya, Honorable Comrade Hafizu Kawu, da ya bani kyauta ta wannan mota ga ta babba mai albarka. Ina gode masa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagora, Allah ya shiga cikin lamuransa, kuma in Allah ya da za mu jajirce da addu'o'i da komai, za mu dage Allah ya sake bashi nasara da izinin Allah a zaɓe mai zuwa na 2027 a matsayinsa na dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Tarauni, duba da irin abubuwa da ya na alheri. Shekaran jiya waccan an raba babura kusan guda 30, an raba filaye kusan mutum biyar, an raba jari kusan na 500,000 biyar kusan mutum 10 wani abu, an kuma ba da gidaje kusan mutum uku wanda su ma suka samu wannan. Yau mun kuma an ba mu motoci kusan mu tara. To wannan babu abin da ya fi wannan farin ciki a siyasa, a ce yau gashi kai ne aka baka wannan abu. To alhamdulillah, Allah ya saka masa da alheri.
Ba wai ga Honorable Bashir Wada Usman da ke godiya ga tsohon wakilinsu Honorable Hafizu Kawu ba, shi ma Muhammad Yahaya Hussein, shugaban ƙungiyar Hafizu Kawai, ya shigo da nasa kalaman godiyar ga Honorable Hafizin bisa wannan tagomashi da ya sauke wa jagororin nasu.
Yaba wa Hafizu bisa wannan abubuwan da yawa al'ummar mu na Tarauni, bisa wannan rabon motocin tara. Ka yanzu in ba Hafizu ba, wa zai yi wannan a Tarauni? Baka da kujera amma kana abin da mai kujera ba zai iya yi ba. Rabon motocin nan tukunna ma ba ma a fara ba, jagorori aka ba, kuma duk wanda aka ba ya cancanta. Lalle yanzu na tabbatar da cewar jagora na jagora ne, in dai a Tarauni ne ba mai ɗaga yatsa a bayan Hafizu. Ai kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake shugaban jam'iyya na ƙasa, uban kowa ne in dai a ƙasar nan kake, haka Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, in dai a Kano kake to baba ne. Kamar yadda Allah ya talle jigo baba uban kowa yake a Tarauni, in dai a APC kake to Allah ya talle babanka ne. Na ji wasu suna magana akan kujerar Allah ya talle, wannan Allah ne ya bashi. In kuka ce za ku ja da Allah ya talle, to ba da shi kuke ba, da Allah kuke. Dan haka ku yi haƙuri ku bar baba sai ta Allah ta yi.
To amma fa duk da wannan godiya da su Muhammad Yahaya Hussein ke yi wa tsohon wakilin nasu Honorable Hafizu Kawu, bata hana mabiyansa irin su Rabi'u mai waya Limawa shigowa ba, yana aikewa Hafizun wata shawara gudun kada ya yi kitso da kwarkwata kan irin wannan tallafi.
Yadda ya ɗauko hanya ta tallafa matasa, musamman waɗanda suka wahalta, maza da mata, wannan abu ne na a yaba masa. Illa iyaka kuma muna kira a gare shi ya natsu ya kuma lura da hanya, duba da darasin da aka samu a baya. Wannan shine zai taimaka mana a samu nasarar da ake so.
Me abin da kake nufi da ya lura da hanya kenan?
Ai idan ka ce wa mai tafiya ya lura da hanya, shi yake bin hanya, shi ya san kuma abin da ya kamata a ce an lura da shi. Domin siyasan nan in ya kasance ga kirki amma baka zama mai tsari ba, to sai rashin tsarin ya kore wancan kirkin naka a wajen waɗanda ka samu aminci a wajen su. Kai kuma wani rabul Hafizu Kawu, kana da aminci cikakke da al'ummar karamar hukumar Tarauni, domin ba wani dan majalisar da ya taɓa wa mutane aiki a ƙasa a karamar hukumar Tarauni sama da kai, daga kai sai Sanata Barau Jibrin.
Ko dai akwai wani kitso da kwarkwata da aka yi a waɗancan tagomashi da yake saukewa al'umma?
To ai kaga godiya ne masa, kuma na ƙasa na ga ya so taɓawa. To amma lura da hanyar zai taimaka masa, mu kanmu magoya bayansa, domin ana tafiya babu lura da hanya za a iya gamuwa da matsala.
To da yake batu muke na yaba wa wakilai, ficewar Rabi'u mai waya Limawan babu daɗewa sai gashi kuma Aminu C ɗan Kabuga daga ƙaramar hukumar Gwale ya shigo yana yaba wa wakilinsu na tarayya, Injiniya Garba Ibrahim Diso.
Ya yi empowerment na miliyan 50 ga matasa da masu ƙananan ƙarfi. Ya yi empowerment na kwano da siminti da sili sakamakon wanda Allah ya jarabce su da ibtila'in rushewa gidajensu da damuna. Ayyukan alkhairi da yake kawowa na sa sololi a faɗin ƙaramar hukumar Gwale gabaki ɗaya. Ina jan hankali a inda aka sa notukan da ake ɗora ƙarfen sola, an kira masu walda an walda ci. To insha Allah za su zauna daram daram, ba wanda zai iya kwance su, dan in aka sa siminti suna iya yin tsatsa su karye. Kuma ina amfani da wannan dama, empowerment ɗin da mai girma Garba Ibrahim Isa ya raba ₦100,000 ga 'yan midiya. Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda na azurta da rabon, amma kafin in zo wajen ansan sai Labaran Bage ya je ya ansa, ya tabbatar da ba sunansa, aka kirawo shi kuma aka ce ya dawo da wannan kuɗi, ya ce wallahi ba zai dawo ba, shi ya riga ya ci banza. To ba komai, zai biya ni a lahira. Kuma na san Algyara Hausawa yana sanar da abin da ya faru ni da Labaran Bage. Duk lokacin da Alhaji Ibrahim Garba Isa zai bashi wani abu, mai girma Algyara Hausawa ya ce zai ci.
A cikin haƙƙinsa domin ya dawo da haƙƙina. Da na haƙura na ban mas, na ji mai kashi a gindi shi yake zuwa yake cewa wani wai shine yake da laifi. Wallahi sai mai girma Mojoye da ya sanin baka wani mukami a cikin ƙaramar hukuma.
Waɗannan kalamai da Aminu C ɗan Kabugan ke yi sun zo ne a daidai lokacin da Ali Sharu Sabon Sara ke ba da wata shawara kan wannan dambarwa da ake yi a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano.
Ana ta faman magana akan wayannan kuɗaɗe da su Alajiji na goda ake zargin sun riƙe miliyan 30, sannan akwai wani kuɗi naira miliyan 13,500 da suke magana sun ba wa mutane naira 200,000 biyu. Wannan kuɗi dama baya cikin wannan kuɗi da mai girma gwamna ya bayar. Akwai kaya da aka je a karɓa da sunan ƙungiya anada. Mai girma gwamna, ya kamata kai magana akan wayannan mutanen, saboda sun sa 'yan sanda sun kama ɗaya daga cikin mutanenmu. Mun karɓo shi wannan yaro da suka kama, kuma sun yi furucin cewar ku jagorin namu manya ba maganar wanda za su ji mu. Kuma wannan tafiya ta Kwankwasiya umarni ce, in an ce kayi kayi.
To amma wancan abin da duk suka yi ana kallon kamar abu ne da ba a taɓa samun shugabancin da ya irinsa ba. Maimakon ku ce san barka, kuma sai aka ji kun biyo su da bita da
Ai ba maganar san barka, gaba ɗaya kuɗin da suka kashe bai fi miliyan 20 ba. To ina rago kuɗin suke? Kun zo kun ba mutane, wasu mutane yan tsirari dubu ɗari ɗari. Duk inda naga wani abu ba daidai ba in fito in ga gwamnati. Ni tsari na kenan. Abba mutum ne mai son gaskiya, shi yasa nake yaba wani harziki wanda yake a ofis ɗin gwamna, Dr. Sani Danjuma. Wannan mutumin ya riƙe amana ta mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma ina yaba Labaran Bagi Shamsu Kura, wakilin talakawa.
Ko da Ali Sharu Sabon Sara ke ba da wannan shawara, sai gashi kuma Honorable Sani Tanga Dala ya shigo yana godiya ga yadda ya ce wakilinsu na tarayya Aliyu Sani Madakin Gini na haska ƙaramar hukumar su ta Dala da fitilu.
Muna godiya ga mai girma dan majalisar mu na tarayya Aliyu Sani Madakin Gini bisa aikace-aikacen alkhairi da yake kawo mana a karamar hukumar Dala. Alhamdulillah, ya kawo mana sola tun daga kwanan makafin Dala zuwa ofishin Bala can Dogon Nama. Wayannan yaran, musamman yaran nan kwamishinan yaɗa labarai, na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu bai san nan ba akwatinsa ba. Da ana ce ma kwamar, ashe kwamar ɗin ƙarya ne. Wa za ka yi kiranye? To Allah ya kai mu zaɓe, ku zo ku ce ku ne za ku kare ƙuri'un Dalan, ku ga yadda za mu yi da ku. Suna nan da wannan ɗan majalisar jihar na Dala shekara kusan 10, ko motar Boris bai taɓa ba wani ba. Lawan Usaini ku ya kamata a yi wa kiranye. Kwamishina, ka san karamar hukumar Dala bakin rijiya ce, ba wajen wasan makaho bane. Ali Madakin Gini ya fita daga Kwankwasiya, ya fita da mutane kashi 89 sun bi shi. Kwankwasiya ta zama kango a karamar hukumar Dala. Duk ɗan karamar hukumar Dala ya san haka ne. Duk ɗan karamar hukumar Dala ka tambaye shi, duk inda ka kewaya zai ce ma aikin Ali Madakin Gini ne a karamar hukumar Dala. Saboda haka muna kira ga 'ya'yan karamar hukumar Dala, kowa ya kwantar da hankalinsa. Mun gano makiya karamar hukumar Dala da ake so a yi amfani da su a cimma wata buƙata. To billahi azim la ilaha illa huwa, sai mun baje su, sai mun shafe su. Ali ya fi ƙarfin kowa a Dala, ya fi ƙarfin Kwankwasa, ya fi ƙarfin Kwankwasiya.
Matashi Sani Tangal Dala kenan daga jam'iyyar NNPP. To nan kuma ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano na sanar da sunayen shugabanninta da suka haɗar da Honorable Labaran Bage a matsayin shugaba, sai Alhaji Musa Magaji Gausu da zai taimaka masa, Alhaji Isa Abdullahi da Zino shine sakatare, yayin da Sadiq Dan Maraya zai taimaka masa, Honorable Rabi'u Eme ya kasai ko shine ma'aji, yayin da Honorable Yakubu Dangawan Jingau yake a matsayin sakataren tsare-tsare, sai Ahmad Shuwa Dala da zai taimaka masa. Sauran sun haɗar da Mujisi Gam Jingau da ke a matsayin kakakin ƙungiyar na ɗaya, yayin da Anas Musa ke a matsayin kakakin ƙungiyar na biyu, sai Sani Naci Koki da yake a matsayin sakataren kuɗi, yayin da Zaharaddini S Kabara yake a matsayin shugaban matasa, sai Bala Ƙofar Tsakuwa yake a matsayin odita, sai kuma dattawan ƙungiyar da suka haɗar da Honorable Gamboli ya Jani SSA Media Promotion, sai Sani Yalo Gurjiya Bunkure SSA Nomadic, sai Honorable Bashir Sanata sakataren ƙaramar hukumar birni, yayin da Honorable Hajiya Kyautar Rodi ke a matsayin SSA Radio, sai Shamsu Alisa Manja Shamsu Kura wakilin talakawa SSA Publicity, da Honorable Babban Alhaji Sagage SSA Broadcast Media. Sai dai fa wannan na zuwa ne a yayin da shi kuma Aminu Muhammad Adam ya shigo da wani ƙalubale ga Muhuyi Magaji Rimin Gado Dangane da yadda ya ce ya bar jaki yana bugun taiki kan abin da ya ce yana ikirarin yi a baya.
Kamar yau wannan yaro Muhuyi da Inspector General na 'yan sanda suka gayyace shi, idan ga birari yana Ganduje ne. To amma kuma akwai abubuwa da ya faru da shi da wani tsohon MD na Kasko wanda aka abin nan ɗin motocinsa da wasu kadarori da sauransu. Muhuyi duk bololan nan da yake da awashi human rights activist ne. To amma sai gashi wani bidiyo da yake trending a social media, wani mai mas'alar fili ana tuhumarsa, kuma sannan an je gidan ɗansa amarya an yi awon gaba da ita. To wace doka ce ta ba da dama a yi wannan abun? Kamar yau aka jefa aka kinkimo Femi Falana, shin mun tambaye ka a wani lokacin nawa aka bayar kuɗin ɗauko shi ko kuma kyauta izo zai yi, kuma ƙarshe abun bai ba.
To amma ai zargi ne aka ce, kuma duk wanda ake zargi jami'an tsaro suna da damar da za su kamo shi domin ya bayar da ba'asin.
Muhuyi kotu ce, sai ga wata bidiyon da yana yawo wasu ana tirsasa su amsa laifin da ba su aikata ba. Da wannan tsari na kama karya na Muhuyi, daman haka kake, amma a baya ka ce an karya doka, yau kuma gashi kai ka samu wuƙa da nama a hannunka, ka zama kawai mulki inda ka san kama karya.
Gabar da Aminu Muhammad Adam ke wannan ƙalubale ga Muhuyin, sai gashi kuma Badamasi Ɗorayi ya shigo da hanzari ga masu sukar gwamna daga jam'iyyarsu ta APC kan irin tagomashin da ya ce yana saukewa al'ummar jihar Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano, muna ƙara gode ma bisa yanda kake rabon awaki waɗanda ba sa son ci gaban al'umma irin Sale Kalaka wanda ake musu zargi a ƙungiyar APC Media Forum. A nawa ka kama wannan ofis ɗin? Wa ka kira ka taimaka a tsarin nan? Ina 'yan Kwankwasiya masu kalubalantar su Alajiji na Goda da maƙiya 'yan jam'iyyar mu ta APC masu zuwa suna kare kaina akan su Alajiji na Goda? Ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kwato wa APC Media Forum haƙoƙinta a hannun Sale Kalakawa, kuma da ikon Allah madarika ta taliyar ƙarshe.
Haƙƙin menene kuke bin sa?
Lokacin da ake rigima tsakanin Aminu Bulagwale da Sale Kalakawa, muka tabbatar da cewa Sale Kalakawa ya yi nasara akan Aminu Bulagwale, amma sai ka ji shi yana zantuka cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya raba awaki. Mai Ganduje wanda Abba Kabir Yusuf zai kwaikwaye shi a gwamnatinsa, tun da babu kara a harkar nan mun daina ɗaga kafa.
Kuma irin wannan karar ba ita kuke yi wa Abban ba, shi ma bayan ya gama nan gaba ku bi shi da bita da
Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo da hasadan mutum. Kai, ina mutaka dan Muhammad Gambo, ina Alhaji Shamsu mai shadda, ina ragowa NFBC Media Forum, ku fito ku magantu. Billahi azim ba zan ba wannan abun ya wuce ba. Shi isa muke gode wa Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci bisa yanda kake ta kare mutuncin tsarin nan na 'yan Kwankwasiya.
Sai dai ficewar Badamasi Ɗorayin babu daɗewa sai ga kuma Abdullahi Mai Kana Zara, duka daga jam'iyyar APC, ya shigo da nasa hanzarin kan alkawarin da ya ce gwamna ya yi na gyaran tashar Tarauni.
Mai girma gwamna, kafin ka gyara tasha, daga zuwanka ka tsaya asibitin Sasunusi, ka ce wannan asibiti za ku mai da shi na zamani, amma yau ka je ka ga yadda halin da asibitin nan yake ciki. Kuma da a Kano ake zuwa a ga abubuwan da ya kamata, amma yau sai dai kai wa mutanen Kano jaje tun da aka ce wannan gwamnati ta shigo.
Ku kuke fa sukar gwamnatin cewar fa ta gaza yi, gashi yanzu ana yin abubuwan da suke tallafar rayuwar al'umma, amma kuna zuwa da wani zance.
Me aka yi wanda yake taɓa al'ummar jihar Kano? Kwana kwana na ga mai girma gwamna wai ina raba akuyoyi, wanda al'ummar jihar Kano, musamman mutanen mu na ƙauyuka, abin da suke buƙata hanyoyi wanda za a ɗauko mace, musamman masu juna biyu, a kawo su asibitoci, amma aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe aka ce an sai wannan akuyoyi wanda ake faɗa cewa an sai sama da naira 300,000. Al'ummar jihar Kano sai mu taya da addu'a Allah ya kawo ran da za mu kawo da wannan gwamnati, duba da yanda aka rusa kasuwanci, duk inda suka rushe ya zama kufai, saboda an zo da gilli da kowa bai iya ba. Ai Ganduje ya abin da ya kamata. Abun kunya ne kaman gari irin Kano aga gwamna ya ɗaga makami a daidai lokacin da ake so a kauda wannan mugunyar ɗabi'a a tsakanin al'umma. Sannan kuma ina jajanta al'ummar jihar Kano, yau fa sama da wata 3 babu sakataren gwamnati, ina 'yan takarda, ina masu ruwa da tsaki? Kano fa ta faɗa rijiya gaba dubu, ba a san inda za ta ba.
Duka duka da waɗannan kalamai na Abdullahi Mai Kana Zara ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi, Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.